Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing. Yau in Allah ya so ya da zan yi mana bidiyo ne a kan da WhatsApp, akan wani abu da mutane da dama sukan yawan tambaya na a kai na dan Allah ta yaya ake yin ko kuma ta yaya ake seta disappearing chatting. Mutane da dama suna son su yi disappearing chatting, wa ma'ana chatting ɗin da za su yi da mutum cikin wasu awanni ko cikin wasu kwanaki ko cikin wasu watanni ƙalilan, a ce wannan message ɗin ya goge da kansa ba tare ma da sun shiga sun goge ba. Ko kuma dama ya kasu kashi uku: akwai 24 hours, akwai 7, akwai kwana 7, akwai kuma wata 3. To suke tambaya ta don Allah ta yaya ake seta wannan guri a cikin WhatsApp, don Allah a nuna musu yadda ake. To da dai ban so in yi wannan bidiyo ba. To amma ganin kada a ɓoye ilimi, kuma ilimi ne ya kamata a bayyana shi don kowa ya sani, domin wasu sukan yi amfani da wannan chatting ɗin ne na disappearing, sai su je su yi riƙa yin chatting da matan banza ko kuma da samarin banza ko kuma da shauransu dai makamanta wannan. Ana yin communication, ana yin chatting na batsa ko na iskanci ko ma na wani abu ko ma na wasu abubuwa dai daban, wanda kusan 80% a yanzu, musamman samari da 'yan mata, akan yi chatting ne da na disappearing message, ba don komai ba don kada iyayensu su karɓi wayoyinsu su yi bincike su ga suna yin chatting da wani, ko kuma wasu ko kuma yayyensu ko wasu makusantansu dai, a ce su karɓi wayoyinsu su gani suna yin chatting da wani. To shi yasa suke sanya shi a cikin disappearing message, wanda daga sun yi chatting ɗin nan zuwa awa 24 wannan chatting ɗin zai goge da kansa, ko sun shiga sun goge ko ba su goge ba, za a ga babu shi. Wasu kuma sukan seta shi akan kwana 7, wasu kuma sukan seta shi akan, to ya danganta. 80% mutane sukan yi amfani da shi ne ta wannan ɓangaren, yadda 20% ne kaɗai sukan yi amfani da shi ta hanyar da ta dace kuma ta hanyar da ita WhatsApp ɗin ta so a yi da shi. To amma ganin kada mu ɓoye ilimi, amma duk wanda ya yi amfani da wannan hanyar ya je ya wani abu wanda bai dace ba, to ya je wannan tsakanin shi ne da Allah. Mu mun yi ne ba don komai ba, za mu nuna jama'a don ƙara ilimi da kuma ƙara fahimtar da mutane dai a kan lamarin. Shi dai disappearing message, wani disappearing chat, wani chatting ne da za ka yi tsakanin kai da wani ko tsakanin kai da wata, kuma da zarar ka yi wannan chatting ɗin a cikin 24 hours wannan chatting ɗin zai goge kansa, ko ka shiga ka goge ko baka goge ba, ko a cikin kwanaki 7 wannan chatting ɗin da kuka yi zai goge kansa da kansa, ko kuma a cikin wata 3. To duk wanda ke son ya ga wannan bidiyo sai ya kasance da mu a cikin wannan bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karanka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Danjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin
To ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye za mu shiga cikin bidiyon namu. To wai shin menene ma ake nufi da disappearing message? Shi disappearing message wani message ne ko saƙo ne ko chatting ne da za ka yi tsakanin kai da wani, kai da shi, amma kuma a cikin wasu awanni ko a cikin wasu sa'o'i ko a cikin wasu kwanaki wannan chatting ɗin da kai da wannan ko kika yi da wannan ɗin nan zai goge da kansa, ko kin shiga kin goge ko baki shiga kin goge ba. Haka ko ka shiga ko ka goge ko baka shiga ka goge ba, da zarar ka seta shi akan waɗannan awanni ko lokuta ko kwana ko watanni ko kuma sati, to insha Allahu da lokacin yayi zai goge kansa da kansa ba tare da ka shiga ka goge ba. To wannan shi ake nufi a taƙaice da disappearing message.
To da farko, in kana so ka saita WhatsApp ɗinka ko kuma kana so ka yi chatting da wani amma kana so ka sanya shi a disappearing message, to sai ka shigo cikin menu ɗinka. Bayan ka shigo cikin menu ɗinka, sai ka lalubo application ɗinka na WhatsApp, ka taɓa shi, ka shiga kamar haka. To application ɗinka na WhatsApp yana WhatsApp ɗinka yana buɗo ma fuska kamar haka. To za ka zaɓi contact ko kuma wanda kake so ka ga ka yi chatting ɗin da shi na disappearing message. To da farko zan ɗauki wannan ɗin nan, gashi nan, dama namba ta ce, gashi nan kuma ga ta nan. To sai ka taɓa kan contact ko contact ɗin, ma'ana da kake so ka yi disappearing message ɗin da shi. A alal misali ne a ce wannan ɗin ne nawa, zan taɓa shi kamar haka. To kana taɓa kan contact ɗin, zai buɗo ma fuska kamar haka, kamar za ka rubuta text, kamar za ka rubuta saƙon da za ka tura mai. To idan ka duba daga can ƙarshen sama, za ka ga wasu ɗigo-ɗigo guda uku a ɓangaren hannun damanka. A wata wayar kuma za ka ga layi-layi ne guda uku. To sai ka taɓa su kamar haka. To kana taɓa su ka shigo kamar haka. Idan ka duba kusan daga ƙarshen ƙasa, daga biyu, daga ukun, daga biyu kusan ukun na ƙarshe, gashi nan an rubuta disappearing message. To sai ka taɓa wajen wannan disappearing message ɗin ka shiga. To yana buɗo ma fuska kamar haka. Cikinsa gashi nan, idan ka duba daga ƙasa ga wasu aka ce message time. To sai ka zaɓi lokutan da kake so ka ga idan ka tura wannan saƙo ya goge kansa ba tare da ka shiga ciki ba. Gashi nan a zaɓi na farko, gashi nan ya ce 24 hours. Idan ka dawo da shi a kan nan 24 hours ɗin nan, gashi nan da green a circle ɗin nan kama da zero ɗin nan. To yanzu ya koma, da zarar ka koma ka tura mai, kowane ne kake so ɗin kai chatting ɗin da shi, to da zarar ka tura mai saƙon ya shiga, to a cikin awa 24 zai goge kansa, ko ka shiga ka goge ko baka goge ba. Idan kuma ba a 24 hours kake so ba, ga zaɓi na biyu nan, shine 7 days, ma'ana kwana 7. To idan ka bar shi akan wannan kwana bakwan, to da zarar ka tura mutum saƙo, to a cikin kwana bakwan nan, da zarar kwana bakwan nan ta yi, zai goge kansa, ko ka shiga ka goge ko baka shiga ka goge ba. Idan kuma kana so a cikin wata 3 ne, to ma'ana na kwana 90, to sai ka dawo da shi zaɓi na ukun nan. To a wannan zaɓi na ukun kuma shine gashi nan, a cikin kwana 90 idan ka tura wa mutum saƙo text message ta WhatsApp ko kun yi wani chatting da shi a cikin WhatsApp ɗin, to da zarar wannan kwana 90 ɗin ta yi, ma'ana wata 3 kenan cif, to zai goge kansa wannan chatting ɗin da kuka yi ko wannan message ɗin da text message ɗin da kuka da kai da wannan mutumin. To idan kuma ba ka so ka sanya, to gashi nan sai ka bar shi a off ɗinsa, shine a zaɓi na ƙarshen ƙasa. To idan ka bar shi a zaɓi na ƙarshen ƙasa, shine off, to shi kenan babu ruwanka da disappearing message. Zai kasance message ɗinka duk sa'ilin da ka tura wa mutum ko da yaushe za ka iya shiga ka gani, shi ma zai iya shiga ya gani message ɗin, zai iya shiga ya ga message ɗin wanda kuka yi chatting ɗin da shi. To da ka bar shi a off, shi kenan kowa zai iya ganin chatting ɗin da ka yi, ko wane ne kuma ko wane ne ya karɓi wayarka. Amma idan ka bar shi a waɗancan zaɓuɓɓukan guda uku, to duk sa'ilin da waɗannan lokuta suka cika, to lallai wannan chatting da kai da wannan bawan Allah ko kika yi da wannan bawan Allah ko ma da wane ne, to zai goge kansa da zarar waɗannan kwanaki da kika seta wannan chatting ɗin ya yi, ko kun shiga kun goge ko ba ku shiga kun goge ba, sai dai ku ga babu shi, ya yi deleting, ya share kansa. To da zarar ka gama zaɓar lokutan da kake so wannan chatting ɗin ya goge kansa, to sai ka fito kawai, sai ka rubuta, sai ku ta chatting ɗin da ka ga damar yi da mutum, ka rubuta mai ya rubuto ma, ka rubuta mai ya rubuto ma. Da zarar ka kun gama, to idan a 24 hours ɗin ka bar shi, to da zarar 24 hours ya yi, za ku nemi wannan message ɗin ku rasa, ku ga ya goge kansa da kansa. Idan kuma a kwana 7 ka seta, to za ka ga da zarar kwana 7 ta yi, za ku nemi wannan message ɗin ku rasa, ku ga ya goge kansa da kansa. Idan kuma a kwana 90, ma'ana wata ukun ka seta shi, to da zarar wannan kwana 90 ɗin ta yi, wata ukun, to za ku nemi wannan chatting ɗin da kuka yi ku ga babu shi, ya riga ya goge kansa. To wannan shine yadda ake shiga ake seta appearing disappearing message, ma'ana disappearing chatting. Yadda ake yin disappearing kenan a cikin WhatsApp cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba. To.
Ya ɗan uwa mai albarka, don Allah idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma KTV da kuma ɗaya tashar tamu mai suna Gyaran Waya da Flashing, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana wannan like ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan subscribe ɗin, sannan sai ku taɓa mana wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ku zaɓi wannan all ɗin. Wannan shi zai ba ku damar sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.